To daga cikin kalmomin da wancan bamagujan Abdul Jabbar ya amfani da su akan manzon Allah da sunan yana karewa, yanzu a nan ƙasar su daga ciki Shehu Abdulkadir Jilani da suka ce suna da intima'i zuwa gare su. Shin Shehu Abdulkadir Jilani, Bukhari da Muslim ba a gaban shi suka zo ba, ballantana a ce bai san abin da suka rubuta ba. Sai da suka rayu sannan ya zo. Balma hasali bai zama malami ba daga cikin sharaɗin malanta sai da ya karanta abin da su Bukhari da Muslim suka rubuta. Abin da suke magana na an ci mutuncin Annabi a littattafan nan, in ma ya zamanto babu, shi yasa Shehu Abdulkadir Jilani har ya bar duniya bai tattauna matsalar ba. In ko akwai ta, ya santa, ya fahimce ta, ya karanta ta, ya gane ta cikin littattafan, to ya aka yi ya bai tattauna matsalar da su suka gane ba? Ya ci amanar Allah da addini ne yasa ya haka? Yanzu nan ƙasar, Shehu Abdullahi Gwandu da ɗan uwansa saƙiƙinsa Shehu Usmanu sun yi karatu nan ƙasar, banda karatu sun kafa daular musulunci. Da suka kafa daular musuluncin nan, sun karanta Bukhari, sun karanta Muslim a nan ƙasar. Kai balma hasali wanda ya karanta littafin Tazyinul Waraqati ya san cewa da Shehu Abdullahi Gwandu da Shehu Usmanu suna da ijaza ta karatun Sahihul Bukhari da suka yi a nan ƙasar. Shehu Abdullahi Gwandu yana ba da labari cewa wato lokacin da suka zauna gari kaza, suka tashi daga gari kaza, yake faɗa cewa bayan da Shehu wato Jibrila, malaminsa Shehu Usmanu, ya dawo daga aikin hajji, sai ya ce: summa ba'da zalika taharraka qalbi ila ziyarati shaykhina Jibril Umar bin Umar radiyallahu anhu thaniyan. Sai zuciyata ta motsa, muna so mu je mu kai ziyara wajen Malam Jibrila. Yace karo na biyu, yace li anna qad zurnahu awwalan qabla intiqalina min baladina Tagil, saboda mun kai mai ziyara gabanin mu da taso daga garin mu Dagel ila bilad Zamfara, mu zo garin Zamfara, hina ruju'ihi min alhajj saniyan, lokacin da ya dawo daga aikin hajji karo na biyu. Yace wa nahnu ma a shaykhina, ma a Shaykh Usman radiyallahu anhu. Sheikh Abdullahi Gwandu ce lokacin muna tare da Shehu Usman, wa talaqainahu, muka haɗu da Shehu wato Jibrila, malamin Shehu Usman ɗan Fodiyo. Yace wa huwa hina idin fi mawdi'ihi al-musamma bi wadi bidammil qaf wad dal lil mumalatayn. Sai muka haɗu da shi a wani gudu da ake ce masa Gudu. Yace wa labisna ma'ahu, muka zauna tare da Malin Jibrila ayyaman, wasu kwanaki. Sun marada a shekuna Usmanu. Yace sai malamin mu Shehu Usmanu ya dawo ilal watani, sai ya dawo garin mu. Yace wa tarakani indahu, ya banni wajen Shehu Jibrila. Falabistu indahu nahwa shahrayn, na zauna wajen Malin Jibrila, in ji Shehu Abdullahi Gwandu, ina karatu kwatankwacin wata 2. Yace wa qara'atu alaihi Alkawkab as-Sati lisiyudi, na karanta littafin Alkawkab as-Sati gaban al-Imam na Imam Suyuti, gaban Malam Jibrila. Yace mustami'an kutuban shatta, ina kuma sauraron wasu littattafai daban-daban da ake karantawa, ta qara'ahu tullab, wanda ɗalibai ke karantawa. Yace summa raja'atu ila al-watan, sannan sai na sake dawowa garinmu. Yace fa wajadtu shaykha Usmana, sai na samu Shehu Usmanu kad kharaja ila al-hajj Muhammad bin Raji, sai na samu shi kuma Shehu Usmanu ya fita wajen wato Muhammad bin Raji. Sai ce liqira'atul Bukhari, dan ya karanta littafin al-Imam al-Bukhari wajen wato Malam Muhammad bin Raji. Yace fatabi'tuhu, sai na bi Shehu Usmanu. Wa wajadtuhu lam yabda al-qira'a, sai na samu ba a riga an fara karatun Bukhari ba. Wa dakalna ma an, sai muka shiga tare fi qira'atul Bukhari.
Wajen koyan karatun Bukhari, ya ce ya qara'u Shehu Usmanu shi yake karatun, wa nahnu nasma'u, mun kuma sauraron karatun Bukhari muke a lokacin. Su Shehu Usmanu fa sun karanta Bukharin nan a nan ƙasar, sun yi jihadi, sun kafa daula, amma duk abin nan na cewa an ci mutuncin Annabi, an soki Annabi, duk ba su gano ba. Kuma su waɗannan ɗin sun tabbatar ba su kai waɗancan ba. An fahimta ai? Sun tabbatar da cewa ba su kai waɗancan ba, har sai da ta kai shi Abdullahi wanda a cikin Sirajul Qari da ya zo yana waƙe Bukhari, littafi fa baiti 300 da wani abu akan abin da ya shafi asararu na Bukhari. Bayan da ya karanta Fathul Bari, yana cewa sahihuhu ba'd al-Qur'ani afdalu kullu kitabin wa bihi mu'awwalu kitabu sayyidil wala wa dhabbu anhu bima yaquluhu al-kadhab. Su fa ba su gano ba fa, shekara kusan 200 da wani abu a nan ƙasar. Duk wannan abin na tuhumar Bukhari da waye, su Shehu Usmanu su sun karantar da waɗannan littattafan, ba su gano an ci mutuncin Annabi a ciki ba, ba su koya wa mutane haka a nan ƙasar ba. To za ka dawo, idan ka sake tafiya, bayan da ya yi jimiyarsa shi Shehu Usmanu, Shehu Abdullahi Gwandu sai ya zo ya faɗi wato isnadun da suke da shi na abin da ya shafi karatun Bukhari. Shi Shehu Abdullahi Gwandu yake ta ya ƙulu ba da hamdillahi lillahi wassalati fi zil majidi, sai ya ce akhbarana Muhammadu bin Radin ay ammuna khulasatul hujjaji الجامع الصحيح للبخاري والشيخ عثمان عليه القاري عن شيخه بطيبة أبي الحسن العالم السندي حافظ السنن عن شيخه محمد حياتي عن ابن سالم عن السقاتي عن شيخه القطوي أي محمد عن شيخ الإسلام بما عن أحمد محمد البابلي المصري عن سالم أبي الندى السنهوري ابن علي حجر الشيوخ عن إبراهيم هو التنوخي عن أحمد الحجاج عن زبيدي عن عبد الله عن عبد الأول عن الداودي عن السرخسي عن الفربري عن البخاري العظيم الأمري. Suna da ijaza daga kan malamin da suka yi karatu har zuwa ga al-Imam al-Firabri, shine ɗalibin al-Imam al-Bukhari na ƙarshe, har zuwa ga al-Imam al-Bukhari din. Wa'anda galibin yanzu da suke ma littafin Bukhari da Muslim hujumi fa, a kasuwa suka je suka siya wasu, suka amfani da larabcinsu, suka yi nazari ba a gaban malamai ba, irin yadda suke. Kaga ya ce anil Firabri an Sarhi anil Firabri anil Bukhari al-azim al-amri. A cikin wannan abin da ya shafi wannan silsilar tasu, ijazar tasu ta karatun Bukhari da suka yi. To mu dawo, wace ba magujiyar kalma ce wannan ɗan gidan Malam Nasiru Kabara ya amfani da ita? A gidan akwai mutanen kirki, minhum salihuna, amma wa minhum duna zalika, duna zalika. So in kuna jin haushin Malam Lawan, ba ku sami yadda kuke so ba, kaga in kaga dama ka nemo wani kakan Malam Lawan ko na goma sha wani abu ne ka ɗura mai a shari'a dan ka huce, ba shi kenan ba? To kalmomi ƙazamai da ɗan uwan shi ya faɗawa Annabi, wannan bama gujan, wannan zindiƙin, wannan mulhidin, sai ya dawo yanzu yana faɗawa Annabi waɗannan kalmomin wai dan ya huce akan Ahlus Sunna, tunda ba su samu yadda suke so kan Malam Lawan ba. Bari mu je, kafin mu zo mu yi raddi na karatu, bari za ku ji abin da shi wannan zindiƙin yake faɗa. Bari mu kunna ku ji abin da yake faɗa akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan kuma tun da gobe kowane zindiki mulhidi da yake so ya rusa addini sai ya je ya raɓe da wani abu wanda yake yana da usul a addini. Kaga ai Annabi da san Annabi ba yana da usul a addini ba. Mutum ne zai yi taɓargaza, ya yi taɓargaza, sai ya koma kuma sai ce sai jingine da Annabi. Kana so ka ɓamɓara ɓannarsa daban, Annabi daban, sai ce annabin kake ki. Haka fa suke ma Ahlus Sunna fa. Eh, to bari ku ji Kalmomin maguzancin da ya amfani da su akan manzon Allah, wai ba dan komai ba shine dan ya ba ahli sunna haushi, dan ya fusata ainihin wato ahli sunna akan wa'annan maganganu nashi a wa'annan 'yan kwanaki, saboda bai samu abin da yake so ba, yake ganin kawai bari ya zo ya faɗi wa'annan kalmomin, ya yi amfani da wa'annan maganganun. Bari ku ji shi.
Shi malam sarki ne ya ce wai wata mata ta je kwararo, wai shugaba wai ya je biya mata bukatarta. Wannan hadisin yana cikin Ashifa, Kadi ya kawo shi. Mata ta zo wajen shugaba ta ce, "Ya Rasulullah, ina da buƙata a gunka." Ya ce, "Je ki kwararo, zan zo mu haɗu." Shugaba ya bar cikin mutane, ya bi ta kwararo, ya biya mata bukatarta.
Kun ji? Abdul Jabbar ya maimaita irin waɗannan maganganun na maguzanci akan manzon Allah, wai yanzu dan ya ba ahli sunna haushi. Tunda abin da suke so akan Malam Lawan ba a samu ba, hukuncin da suke ganin suna so a yi ba a yi ba. To bari tunda an ɗaura ɗan uwansu yanzu akan wannan, bari su zo su sake maimaitawa su inda wani hukunci da za a yi musu a yi musu. Ƙwarai shine. Dala kafin waɗannan abubuwan su taso sababbi yanzu, ai gidansu yana daga cikin gurin da ya shahara da karantar da Ashafa a Kano. Yanzu alƙali yadda ya rubuta littafin nan, tsakaninku da Allah, tun daga farko isa masa Ashifa, warkar da kai, bi ta'arifi huquqil Mustafa, wajen kasan haƙoƙin manzon Allah. Yau mutumin da ya rubuta wannan littafin dan ya kare haƙoƙin manzon Allah, to shi ma an dawo ana tuhumarsa, an ce ya ruwaito ya kawo cin mutuncin Annabi a ciki. Uban shi kuma ya karantar da sun karantar da su Bukharin nan da su Muslim ɗin nan har suka bar duniya, su ba su gano an ci mutuncin Annabi a littattafan nan ba. A su yanzu sun ɗauko wata kwangila, hankalinsu ba zai kwanta ba sai sun ga sun rusa addini da sunan kare manzon Allah. Yanzu dan Allah ya ce wa haka hadisin yake, zan karanto hadisin za ku ji. Yanzu qadiyya ce ta faru da Nana Aisha matar Annabi. Allah ya saukar da wahayi ta walaula istami'tumuhu. Me yasa lokacin da kuka ji abu, Allah ya ce dhannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan, ba za ku yi zato na alkhairi ga mu'minai maza ga mu'minai mata ba? Dan Allah, idan raguwar mu'minai suna buƙatar kyakkyawan zato, wane ne a ƙimma ta ƙololuwa wanda ya fi kowa a kyautata masa zato? Shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu mu da muke wannan matsayin, muke karantarwa a wannan zamanin, kowa ya san yadda muke fama da matsalolin mata, da yadda suke kawo mana ƙaran matsalolinsu, da yadda suke zuwa su zo su yi mai su zo su same mu. Yanzu kawai wata rana ka ba da labari ka ce muna tare, sai kawai wata mata ta zo ta yi sallama da malam, ta ce da Allah tana da wata buƙata. Shikenan sai ta ce, sai ka ce to tunda ka ga matan nan ta zo ta ce wa malam tana da wata buƙata, to bukatan nan su saduwa take so yi ita. Dan Allah, a gama garin mutane ya kamata a faɗa musu wannan maganar, ballantana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To sai wannan ba ma gujan yayi wannan fassara ta maguzancin, kuma ba dan komai ba fa, dan ya bata ma ahli sunna rai. Bari mu sake dawo da shi.
Hadisin da suke magana wai shi malam sarki ne ya ce wai wata mata ta je kwararo, wai shugaba wai ya je biya mata bukatarta. Wannan hadisin yana cikin Ashifa, Kadi ya kawo shi. Mata ta zo wajen shugaba ta ce, "Ya Rasulullah."
Kun ga ya ce hadisin yana cikin Ashifa ko? Kadi ya kawo shi. To ku bari ku gani a cikin Ashafa da Qadi ya kawo hadisin, a wane babi ya kawo shi. Duk malaman musulunci fa suna kawo hadisin ne a babin nuna tawadu'un Annabi, da yadda manzon Allah yake mutunta kowa, da yadda yake girmama kowa. Hatta in kana da matsala, in ka zo ka ce wa Annabi ina so in ganka, zai saurare ka. Yau abin da ke nuna darajar manzon Allah, Yau an samu wasu wannan abin suke jirkitarwa, su kuma ce wai an ci mutuncin Annabi da wannan, su mai fassara su ta son zuciya. Wannan kalmar da muka ji daga bakin shi, Allah ya isa, wallahi ba mu yafe mai ba. Kuma in dai faɗar wannan kalmar taɓa mutuncin Annabi ne, kada Allah ya sa ya bar duniya, Allah sai ya ajiye aya kan shi. Wannan shine addu'ar da za mu. To ku riƙe, ya ce Alqadi Iyad ya kawo. To za ku ga a wani babi Alqadi Iyad ya kawo wannan magana. Na ɗaya kenan.
Ina da buƙata a gunka.
Bari ku
Ya ce je ki kwararo, zan zo mu haɗu. Shugaba ya bar cikin mutane ya bi ta kwararo ya mata buƙatar ta.
Kun gani? Na rantsi da Allah, a cikin lafazin hadisin babu magana kwararo. Asi kake aka amfani da shi, hanya. A wasu alfatsin hadisin ma hanya. Eh, za ku ji yadda lafa wai sai Annabi ya ce je ki cikin kwararo. Wannan kalmar da mutumin nan ya sake ji yadda ita yanzu muka ji ta daga bakin shi, Allah ya isa. Duk ƙasan nan babu wani malami da mata na raguwa al'umma ba sa zuwa gurin shi da buƙatu, in ma buƙatu na rayuwa ko buƙatu na addini. Shikenan sai a ce duk malamin da wata mata, wani ma za ka samu ofis yake da shi, a nan ofisin ake zuwa a same shi. Shikenan sai a zo a ce duk matar da ta je ta ga malam wani, ta zo ta ce ina da buƙata, ina son ganka a karama kallahu, shikenan wannan buƙatar ta jima'i ce ta kawo ta? Eh, Malam Nasir Kabara, Allah ya jarrabe shi, an samu sai da hali. Eh, to bari ku ci gaba da jin shi abin da yake faɗa.
Wannan hadisin sanadin wanda suka rawaito shi kwabo da kwabo da sanadin wanda suka rawaito iyayen Annabi yan wuta ne. Idan labari ya zo ta hanyar waɗannan mutanen ne, za ka zartar wa wannan maganar cin mutunci ko?
Muƙaddara ba mutanen da suka rubutu wannan sanadin shine wancan sanadin. Ai mun sha yin raddi a nan gurin cewa shi kowa ya riga ya san matsayin mu akan iyayen ma'aiki. Haka ne? Na ce lafazin abi ne a nan ake kai ko. Sai muka ce idan yanzu Ƙur'ani bai fara kai baban Annabi Ibrahim wuta ba, ayoyin za su kirgu? Wannan na ƙasa ce ga Annabi Ibrahim? Ba ina tabbatarwa ba ne ga wancan. Kowa ya riga ya san matsayin mu a nan gurin, mun faɗa akan iyayen ma'aiki. Haka ne? To mu dawo. Ai mun yadda cewa ƙanin uba ko wan uba uba ne. Wannan yasa Abbas yake baban Annabi kamar yadda Sayyidina Hamza yake baban Annabi. Shin Qur'ani ya tabbatar da cewa akwai baban Annabi da aka kai shi wuta ko babu? Abu Lahab da baban Annabi da shi wasu baban suwa ɗaya, amma Qur'ani ya sauka ya ce tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Ai dama dan uwan uba, wan uba ko kanin uba ba uba ba ne? To sai Qur'ani ya kai shi wuta. Ko ka yadda ko kakka yadda, Allah ya gama hukunci. Haka ne? To wannan matsalar an gama. Sannan in mun ɗauka haka ne, dan sun samu matsala a can, muƙaddara ma matsala ce a babin law sallamna tasliman jadaliya, shi ke hana cewa kuma can ba za su yi daidai a karɓa ba. Yanzu ba mu da maƙiya lamba ta ɗaya. Allah ya sha faɗa, innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina, maƙiyanku ne a bayyane. Amma akwai inda Qur'ani Allah ya faɗa cewa ai koyi da su. Ta wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Shedan din lalacewa sa ai ya faɗa abin da Annabi ya ce sadaqaka, gaskiya ya faɗa maka, amma wa huwa me wa huwa kadhub. Ana samun wannan ko ba samu? Wannan ba da shi ba ne hujjar da ake kin karɓar abu ta hanyar ilimi. Bari mu ci gaba da din shi zuwa ƙarshe.
Wannan hadisin dan Allah da aka ce sai ya je kwararren fahala biha, sai ya keɓe da ita, sai ya biya mata buƙata. A fassara farko za a fassara wace buƙata mutane za su iya kawowa.
Ba buƙatar rashin jin daɗi za a kawo ba. Me isa jama'a, ku gaya min dalilai biyar da zai sa wannan haja huwa lafazu da amu, wannan yana iya ɗaukar duk ma'anar da ka baki.
To kaga ƙarya yake, kaman magana ma yake, bai ma san me lafazul ammu ba, saboda shi hadisin kalman haja na kira ta zo ba ma'arifa ba. Da ma'arifa ta zo, in na kira ce, sannan ba a siyaƙi na sharaɗi ba, ba a siyaƙi na nafayi ba, ba a siyaƙi na istifhami ba, a'a, duka ba wannan ba ne. Sannan a ina ne na kira take zuwa ba tare da ƙa'ida ba ta zamanto kuma ka ce wai lafazi ne am? Ina ba ta an fahimta. To za mu kawo ayoyin. Asali ita kalman hajja tana nufin buƙata, baka cewa kaza ake nufi sai idan siyaki ya nuna. Yanzu mutumin da yake da muguwar zuciya, algata malam, ko ni yanzu da kuka san ni, kuka san yadda nake fama da mutane, mace ba za ta zo ta yi sallama muna tsaye da ku ta ce, "Da Allah malam, ina da wata buƙata, ina so zan ganka." Wace to tun da kaga ta zo ta ce tana so za ta ga malam, to so dan Allah kwa mun wannan zaton. Eh, amma kaga wai wa manzon Allah ya suka dawo kuma wadan bid'a. Wallahi malam, irin gurin nan ne in baka yi haƙuri ba sai kai ta kutuntuma a shari'a, saboda ba su da mutunci mutanen nan. Wai kaji sai ya zo wannan fassara. To bari mu ci gaba da ji ku ji abin da yake cewa.
Alhaja, an fahimta ko? To gaya min dalili na ɗaya da yasa za a yi masa mummunan zato. Keɓanta.
Kaji.
Me yake nan ko?
To kaga dalilin da yasa za a munana wa annabi zato, saboda fa khala biha, sai ya ɗauka kalwar da aka ce sun yi ɗaki suka shiga, sun shiga wani lungu da annabi inda ba mai ganin su, inda ai asalin kalmar kalwa kenan ko. To wannan ku riƙe mana ita, da mu zo mu ba da amsa a kanta. Eh, bari ku ci gaba da yin shi.
Ya ce fahala biya ya keɓe da take ɓanta, ɗaya kenan. Na biyu da me kuma a ciki? Ta same ta a cikin jama'a ne isa bai biya a cikin jama'a baitin ta ce ya ce ta tafi. Na biyu kenan. Na uku ya ce ta tafi kwararo. Da sai ya ce ta tafi gidansa wajen matarsa, amma ya ce ta tafi kwararo. Uku kenan. Na huɗu, a matar baya ciki, rashin ba a san wace ce ba zai samu. Ya kamata buƙatar da ya biya mata malaman hadisin su faɗa. Shi ne dalili na huɗu, wannan haja ɗin faɗa ba da hajata.
To yanzu bari mu dawo da shi.
Ta ce ya ce ta tafi. Na biyu kenan.
Bari mu dawo da shi.
Me yake nan ko? Ya ce ba biya ya keɓe.
Ku ji dalilan shi na cewa amuna na zato wajen fassara a ce fa khala biha, annabi ya keɓanta da ita da ma'anan da ya keɓanta da ita saduwa da ita, wal iyazu billahi. Eh, aiki yanayi ne, ka san irin wannan ɓannar, wallahi malam ba muna so muke kunna ta ba. Akwai maganar da in ka yi ta ka tafi, wani bai sanin girmanta. Ai na faɗa na ce yanzu wancan kiristan da ya kutuntuma, yaushe zan iya zuwa ana kutuntuma annabi zaki ina sa. Eh, da kun ga yanzu wannan kalma ta farko da ya amfani da ita shine kaga fakala biha. Bari mu rubuta abubuwan da ya faɗa ɗaya bayan ɗaya. Kun ga ɗaya kenan cikin abin da ya faɗa. Na biyu, bari ku ji.
Da take ɓanta, ɗaya kenan. Na biyu da me kuma a ciki? Ta same ta a cikin jama'a ne isa bai biya a cikin jama'a baitin ta ce ya ce ta tafi. Na biyu kenan.
Ka gani, ya ce ta tafi kwararo ko? Shine na biyu. Shine na biyu. Wannan shine na biyu. Bari ku ji na uku cikin abin.
Na uku, na uku ya ce ta tafi kwararo. Da sai ya ce ta tafi gidansa wajen matarsa, amma ya ce ta tafi kwararo. Uku kenan. Na huɗu, a matar baya ciki, rashin ba a san wace ce ba zai samu.
Ya kamata buƙatar da ya biya mata malaman hadisin su faɗa. Shi ne da
Kaga na biyu shine ya ce me yasa bai biya mata buƙatar a cikin mutane ba? Eh?
Na malaman hadisi suka
Eh, ai za a faɗa. Me yasa? Ko? Shine hujjarsa ta uku. Ta biyu waccan kenan, wannan ita ce ta uku. Na huɗu ya ce me yasa malaman hadisi ba su faɗi me ba buƙatar ba. Bari ku ji. Ko? To, wayannan su ne ababe.
Ilimi na huɗu, wannan haja ɗin faka ba da hajata. To ya kamata hajar yadda aka iya ruwaito hadisin a ruwaito kalan buƙatar da ya mata. Da wannan kalan buƙatar wani yana faɗin wani abin da ba za a ce ƙarya ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma sifofin da suke a kunsha, wai mutanen da dan Allah mahaukatan mata ne suka ga su ko tumaki ne su a kunsha.
To yanzu kun ji fassararsa ko?
Hadisin da suke magana wai
Na'am.
To bari mu sa kuma fassarar ɗan gidan. Shi ko kuma ku ji yadda ya fassara hadisin lokacin da ya zo da ya koyi karatu wajen baban shi da yadda ya fassara hadisin. Bari mu ji abin da ɗan gidan shi kuma yake cewa yadda ya fassara hadisin, za ku ji. Eh, babban wan shi wannan ba yadda ya fassara hadisin. Kun ji irin yadda suke wa, bari mu ji fassarar shi.
Ko wani abu makamanci haka, sai ta
امرأة كان في عقلها شيء.
Aw sai nan Allah ya yi cewa wata mace akwai wani taɓin hankali a tare da ita.
جاءته فقالت
Kamar yana maimaituwa ko?
الله عنه أن امرأة كان في عقلها شيء.
An rawaito ga sayyidina Anas, Allah kare da gare, cewa wata mace akwai wani taɓin hankali a tare da ita.
جاءته فقالت إليك حاجة.
Kun ga wata mace ta zo wajen manzon Allah tana da matsalar wa. Kaga a cikin hadisin ma a ce mace tana da matsalar hankali, tana da matsala, kuma ka ce annabi ya keɓanta da ita, sannan kuma ka hikaito kwakwalwarka cewa ya biya mata buƙata irin da namiji, ai ka san bala'i mutum ya shafi mutum. To bari ku ji yadda fasarar hadisi.
Ta zo wajen shugaba sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya Rasulullah, ina da buƙatar zuwa gare ka.
قالت يا أم فلان في أي طريق المدينة شئت أجلس إليك.
Wai, ka ji wannan iya siyasa ta tafi da al'amuran bayi na shugaba sallallahu alaihi wasallam. Baiwar Allah ce tana da wani ɗan motsi a hankalinta, sai ta zo ta ce, ya Rasulullah, ina da buƙatar ganin ka. Saboda ya san hankalin nata ba daidai yake ba, to kar a shiga haƙƙin sauran mazauna, sai bai ba ta dama a nan take a cikin wannan majalisin ba. Bare in ta yi wani abu ko ta faɗi wani abu, ko wani ya mata dariya, ko wani ya ga baikanta, ko wani abu makamancin haka. Sai shugaba sallallahu alaihi wasallam sai ya ware mata nata lokacin, ya ware mata tata dama ita kadai. Sai na Rasulullah yake cewa, ki zauna a dukkan hanyoyin Madina da kike so, ki jira ni, ki je ki zauna ki jira ni, zan zo zan same ki.
أجلس إليك حتى أقضي حاجتك.
Zan zo in zauna in saurare ki, in ji buƙatar ki, in biya miki buƙatar ki. Kaji bai ta aje ki hanya kaza ki zauna ba, a duk hanyoyin Madina inda duk kike so ki zauna, inda duk kika ga yayi miki kika zaɓa, to ki zauna ki jira ni. Wato ya san inda duk za ta zauna din, ya san inda za ta zauna. Da haka inda duk ta zauna ya san a ina ne ta zauna, zai je ya same ta.
قال فجلس قال فجلس النبي صلى الله عليه وسلم إليها حتى فرغت من حاجتها.
Sallallahu alaihi wasallam. Yace ta je ta zauna ɗin ku tana dakon ma'aikin Allah, kafin ka sai miyan nan ku sai ga shugaba. Manzo Allah ya zo zauna Tare da ita, ya saurare ta, kuma ya biya mata buƙatar da ta bijirar ga manzon Allah.
Kun ga yadda fassarar hadisin yake. Amma wa'annan zindiƙan mulhidan, wannan ba magujin ya ɗauko wannan fassarar yayi. To yanzu bari mu koma cikin littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, bari mu koro bayanai. Na farko, ita kalmar hajja, Qur'ani ya isti'malin ta guri uku, kuma duk inda Qur'ani ya amfani da ita, babu inda ma Qur'ani ya amfani da ita da ma'anar jima'i. Allah ta'ala ya faɗa cikin suratu Yusuf cewa walamma dakhalu min haythu amarhum abuhum ma kana yughni anhum min Allah min shay'in, sai ce illa hajatan fi nafsi Yaqub qadaha wa innahu ladhu ilmin lima 'allamnahu walakinna aktsara an-nas la ya'lamun. Kaga nan gurin haja buƙata, ba jima'i ake magana ba. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce Allahu allazi ja'ala lakumul an'ama litarkabu minha wa minha ta'kulu, sai ya ce wa lakum fiha manafi'u wa litablughu 'alayha hajatan fi sudurikum wa 'alayha wa 'alal fulki tuhmalun. Sannan ya ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Wannan hadisin da ya kawo, al-Imam Muslim da ya tashi, al-Imam an-Nawawi da zai mai babi sai ya kawo babu qurbin nabi minan nasi, babin da ke maganan kusancin annabi da mutane wa tabarrukihim bihi, da kuma yadda manzon Allah suke neman albarka, mutane ke neman albarka da shi. Shine hadisi na 76. An Anas cewa anna mar'atan kana fi aqliha shay'un. Kaga cewa kana fi aqliha shay'un, tana da matsala. Faqal, sai ta ce ya Rasulullah, inna li ilayka haja. Shi yasa nan gurin da ya ce wai kalma ce wai umumi, a to ya je ya karanta usulul fiqh da kyau ya gani daga cikin alfazul umumi. Na kira ta kan zo umumi, amma ba haka kawai ba, dole sai da sharaɗi da ƙa'idoji da siyaki. Nan kuma ba sharaɗi ba ne na istifhami ko na fayi ko kaza ko kaza, ballantana ka ce a'a, ai annakiratu fi siyaqi kaza kaza ne. Inna li ilayka haja, ya Rasulullah, na zo da Allah ina son ganin ka, ina da buƙata. Dan Allah, in ba zindiki ba, waye zai fahimci daga wannan kalmar da ta faɗa cewa wannan kalmar ta cewa tana so ta ga annabi, tana da buƙata, ya ce wai buƙata ce irin ta ɗa namiji? Faƙala, sai manzon Allah ya ce ya umma fulani, unduri ila ayyi sikaki shita, ki duba duk hanyoyin da suka yi miki. Yanzu dan Allah, shi da ya tashi cikin fassarar ba cewa ya kwararo ba? To cikin ƙalubalen da muke mai, tunda yana ganin mai karatu ne, masani ne, dan Allah ya kawo mana a duk ƙawaminsu na duniya inda aka taba amfani da kalmar asikaki aka ce kuma lungu, aka ce kwararo. A ina ka yi amfani da wannan? Kaga babu. Hatta aqdi laki hajataki, har sai na biya miki buƙatar da kika zo kika ce kina da ita. Shine fa abin da hadisi yake magana. To wannan fakala ma'aha, kaga sai annabi yake banta da ita a lungu, a ɗaki? A'a, sai aka ce fi ba'd turuqi. Kaman yanzu nan hanya ne, idan wani ya zo yana so ya gani, muna tare da ku, in muka koma inda muna tattaunawa da ni da shi, a ga abin da ba kwa ji, kalwa ne, amma a ina? A kan a gefe. Kuma Ƙur'ani ya tabbatar da wannan, za mu kawo ayoyin da ya nuna haka. Kaga hatta faragat, har sai da ita ta gama, ba cewa aka yi annabi ya gama ba, ita sai da ta gama buƙatar da ya kawo ta gurin annabi, annabi har sai da ta gama. Kaga da cewa annabi da aka yi sai da ya gama, da sai ka ce buƙatar shi ce ma ita ta tawa buƙatar, har sai da annabi ya gama sauraron ta ta gama. Dan Allah, in ba mugun mutum ba, waye daga wannan hadisin zai fahimci cewa wai an zo wajen annabi da buƙata irin ta ɗa mace, annabi ya keɓanta da mace ya biya mata buƙata? Wannan kalmar da suke jiyar da mu ita, Allah ya isa.
Al-Imam Abu Dawud da zai kawo hadisin sai ya kawo shi babu fil julusi fi turuqati, wanda zai nuna maka a ina suka zauna da Annabi da ita, a lungu, a kwararo, akan hanya. Ga sahabbai nan gefe, sai ce mata, to zaɓi duk inda kike miki akan hanyoyin nan, ki zauna ki jira ni. Sai nisa da ita ta inda abinda ta inda buƙatar da ta zo da ita abu ne da ya kamata su ji. Sai Annabi ya ce ku ta yi bayani. Kuma kun sani a al'adance, in kana sauraron kisa-kisan mata, mace za ta zo da matsalar da kowa bai so ya ji mai kawo ta. Al-Imam Ibn Hibban, wanda ya rasu hijira 354, da ya tashi buɗe babi akan wannan hadisin sai ya ce zikiru ma yustahabbu lil imami, ambatan abin da ake so ga shugaba, an yarfuka bi nisa'i ra'iyatihi, ya tausasa wa matan da yake jagoranta su a matsayinsa na shugaba. Sai ya ce wala siyama, musamman ma man kana da'ifatal aqli minhunna, wacce take da matsalar hankali a cikin su. Sai ya kawo wannan hadisin. To cikin tambayar da yayi, abubuwa guda huɗu da ya faɗa a cikin maganganun shi, ba ya ce me yasa malamai ba su ruwaito buƙatar ba? To bari ka ji wannan hadisin. Shi dai hadisin da ya kawo cewa Anas dan Maliku, hadisi na 4527, cewa an Anas bin Malik anna mar'atan kana fi aqliha shay'un fa qala ya Rasulullah, inna li ilayka haja, ya Rasulullah, zo dan ka ina da buƙata ne. Fa qala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce ya umma fulani khuzi, sai ce ki riƙi ayyat turqi shi'iti, wa'annan hanyoyi da hanyar da kike so zaba. Dan Allah, a ina suka tsaya da Annabi da ita? Faqumi fihi, sai ce ki je ki tsaya akan hanyar, hatta aquma ma ake zan zo in tsaya tare da ke in ji me ya kawo ki. Fa khala ma'aha, sai ki banta tare da ita a cikin ɗaki, a kwararo, a lungu ko akan hanya. To barka ji buƙatar da ya ce a ruwai a faɗi wace buƙata ce. Fakala ma'aha, sai Annabi yake banta da ita, yunajiha, yana tattaunawa da ita. Wannan ita ce buƙatar da ta zo da ita akan matsalolinta. Hatta qadat hajataha, har sai da ita ta biya buƙatarta, ba Annabi ya biya buƙatar shi ba, ita ta biya tatawa buƙatar, dan ita take da buƙata a wajen manzon Allah. To da ya ce wai a faɗa mai me suka roto, ga abin da malamai sun fassara wannan hajata shine yunajiha, Annabi yana tattaunawa da ake ji me ya kawo ta ko hatta qadat hajataha min Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mu koma Qur'ani. Idan Qur'ani ya faɗi kalwa, Allah madaukakin sarki ya ce mana wa idza laqul ladina amanu, idan suka haɗu da masu imani, su munafikai ba suna ce mun imani ba, amma wa idza kalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu dala. Idan keɓancewar da aka yi, dole sai sun shiga ɗaki, sun shiga lungu inda ba kowa, koko da zarin ya zamanto sun koma gefe inda babu mu'mini shine kalwa? Kaga shine kalwa ko? Allah ta'ala ya ƙara faɗa cewa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khala ba'dhum ila mi. Kaga ba dole ana nufin sai sun shiga ɗaki sun. To yana daga cikin jahilcin da yi, sai ya ɗauka ta wa idza khala ɗin bai ɗaukar wata ma'ana, dole sai an ɓoye sannan zai ɗauki me. Qalu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum liyuhajjukum bihi inda rabbikum. Sannan haka Allah ya ce mana ha antum ula'i tuhibbunahum, sai ya ce wala yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kulli wa idza laqukum qalu, in suka haɗu da ku zai sai muku kun imani, amma wa idza khalau addu alaikumul anamil min al. Ana nufin sanda za su yi kalwar dole sai sun samu guri sun ɓoye ne, ko ga mu'minin suna hango su, in dai ba sa jin abin da suke faɗa, shine kalwa din. Kaga shine kalwa din. To kaga ko da ko sahabbai suna ganin Annabi da ita ga ta can a can gurin, amma tunda maganar da suke da Annabi da ita ba sa ji, sai aka kira shi kalwa. Abin da ke nuna haka, sai aka ce akan hanya ne. Amma wa'annan zindiƙan sai suka zo suna wa hadisan Annabi irin wannan fassarar. Al-Imam al-Baihaqi, al-Imam Abu Nu'aym al-Asfahani, wanda ya rasu hijira 430, da ya tashi kawo wannan hadisin sai ya kawo shi al-fasl sani ashara, sai ya ce dhikru ba'd akhlaqihi, Ambaton sashen wasu ɗabi'un manzon Allah wa sifatihi sallallahu da sifofinsa. Kaga malamai su a da sun fahimci hadisin girmama annabi yake, ta yadda annabi yana da tausayi da jin ƙanda. Ko wanda ake ganin mafi rauni ne ya zo ce yana so zai ga manzon Allah, annabi yana ba shi dama ya gan shi. Al-Imam al-Baihaqi cikin Dalailin Nubuwa, wanda ya rasu hijira 458, kawai babu zikiri akhbari, babin da ke maganan ambatan labarai ruwayat fi shama'ilhi, wanda aka ruwaito a cikin ɗabi'un annabi wa akhlaqihi, sai ci ala tariqil iktisari tashhadu lima rawaina, akan hanya na takaita wacce take kafa hujja akan abin da muka ruwaito fi hadisi Hind abi bin Abi Hala bisihhati, sai ce wa qad qala Allahu azza wa jalla wa innaka la ala khuluqin azim. Al-Imam az-Zahabi a cikin wato Tarihul Islam wa Wafayat al-Mashahir wal A'lam, shi ma da ya tashi zai kawo hadisin, sai ya buɗe babu qaulillahi ta'ala wa innaka la ala khuluqin azim, sai ya kawo maganan annabi cewa akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan, dan ya nuna maka wanda yafi kowa ɗabi'a mai kyau a duniya shine Annabi Muhammad. Abinda hadisin yake nunawa kenan fa. A wannan mai Almawahibul Ladunniya bil Minahil Muhammadiyya da ya kawo wannan maganan a ciki, sai ya ce wala raiba anna hadha kullahu min kasrati tawadu'i sallallahu alaihi wasallam. Wannan duka yana nuna maka yawan tawadu'un da annabi yake da shi. Kaga su fa malamai suna nuna hadisin yana nuna tawadu'un annabi ne, yana nuna girman annabi, amma wannan zindiƙan sai suka zo suka juya hadisin. Ko na rantse muku da Allah, in aka ci gaba nan gaba sai kaga wani ya ɗauko hadisar Zaidu bin Harisa ya jirkita ta, ya ce bai yadda da Qur'ani ba. Daga ciki ta za a ce Qur'ani ya tabbatar annabi yana neman matar wani? Haka ne ko ba haka ba? To, al-Imam an-Nawawi yayi magana doguwa, amma zan kai ta ƙarshe in dawo kanta. Al-Qadi Iyad shi ma ya kawo irin wannan magana, za mu karanta nan gaba. A babin fa da ke nuna falalar manzon Allah, a nan Alqadi Iyad ya kawo magana, amma kaga mutanen nan sai suka jirkita magana. Saboda lokaci, bari ba da misali da hadisi ƙwaya ɗaya. Duk wannan fa shegantakar da suke yi, ka kalli alaƙar su da Shi'a. Akwai wani bidiyo da na ta nema a cikin kwamfuta ta, ban gan shi ba, yana nan shekarun da suka wuce da aka kashe 'ya'yan Zakzaky. Shi wannan yana daga cikin wanda suka je yi mai ta'aziyya. Shi yasa kullum nake ce muku akwai 'yan Shi'a ɓoyayyu a cikin rigar cikin sufaye, 'yan Shi'a ɓoyayyu da rigarwa da rigar sufanci. Duk wannan shegantakar da suke yi, bari in kawo hadisi ƙwaya ɗaya cikin littafin Usulul Kafi kawai don ku gane shigantaka ne. Kuma galibi irin waɗannan hadisan fa da suke kai wa Ahlus Sunna farmaki, akwai fa irin su a littattafan Shi'a fa, amma sai kaga babu ruwansu da abin da ke littattafan wa Shi'a. Barin kawo hadisi guda ɗaya cikin littafin Usulul Kafi a mujalladi na 5, wanda ya kawo shi an Muhammad bin Qais an Abi Jafar qala, yake cewa ja'at mar'atun min al-ansar ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Wata mata ta zo daga cikin ansar wajen manzon Allah. Fadakhalat alaihi wa huwa fi manzilihi, fi manzili Hafsata. Sai ta shigo wajen manzon Allah lokacin annabi yana ɗakin Hafsa. Hadisin cewa wal mar'atu, ita wannan matar daga cikin ansar da ta zo wajen annabi, mutalabbisatun mutamashitatun, ta sa tufafi masu kyau, ta taje gashin kanta, ta yi kwalliya, ta yi ado. Kaga wannan akan hanya ne fa suka haɗu. Ita kuma wannan ina ta zo? Fadakalat ala Rasulillahi, sai ta shigo wajen manzon Allah. Fa qala, ta ce, fa qala ya Rasulullahi, innal mar'ata la takhtubu az-zawj, mace ba ta neman namiji. Wa ana mar'atun ayyimun, ni mace ce bazawara, la zawja li, ba ni da miji, munzu daharin, tsawon zamani, wala walada, kuma ban haihu ba. Fa hallaka min hajatin, dan Allah kana da buƙata ka aure ni?
Dan Allah, in mun fassara kowace buƙata, a ɗakin na na Hafsa ta zo matan nan. A nan gurin wace fassara za ki? Tunda ya ce lafazin haja amni kenan, zai yi wannan matar ta zo gidan manzon Allah ta ce kana da buƙatar ka sadu da ni, kuma a ɗakin gana na Hafsa? Eh, amma za ka irin yanzu in ka kalli siyaƙin, an ci wal mar'atu mutalabbisatun mutamashitatun, sai da ta sa kaya masu kyau, ta gyara gashinta, sannan kuma ita ta zo ne, balma a siyaƙin nan ita maganan aure ma take, dan ta ce fa in taku, in da gaske in kana da buƙatar ka aure ni, faqad wahabtu nafsi laka, na ba da kaina ka aure ni, in qabilta ni, in da ka karɓa. Fa qala laha Rasulullahi, sai manzon Allah ya ce mata khairan, wada'a laha, sai mata addu'a ta alkhairi. Thumma qala, sannan sai ta mata: ya uqtal ansari, ya ki yar uwa ba ansariya, jazakumullahu anillahi an rasulillahi khairan, Allah ya saka muku da alheri. Yace faqad nasarani rijalukum wa ragiba fiyya nisa'ukum, ya ce mazajen ku sun taimake ni a hadisin. Sai suka ce annabi ya ce sannan matan ku suna suna a hadisin. Amma waɗannan zindiƙan duk ba sa ɗauko irin waɗannan hadisan na shi'a su jirkita su, su ba su muguwar ma'ana. Ko muna da saɓani da shi'a, ba za mu ɗauko wannan hadisin ba mu jingina wa annabi abin da ba haka zahirin hadisin yake nufi ba. Faƙala, sai ta ce, faƙalat lan Hafsatu, sai Hafsa ta ce: ma aƙalla hayaki haya aki, me kai ƙarancin kunyaki, wa ajra'aki wa anhamaki lirrijali, me kai ƙarancin kunyaki da ƙarfin halinki da kuma zari akan mazaji? Me ma'anar zarin da ta yi? Ita tana ganin ta zo ta kalli annabi ta ce tana son shi. Faƙala laha Rasulullahi, sai manzon Allah ya ce wa Hafsa: kuffi anha ya Hafsa, ki kame, fa innaha khairun minki. Wai sai annabi ya ce to ai ta ma fi ki. Ragibat fi rasulillahi, ai ita ta yi kwaɗayi tana son manzon Allah. Walumtiha, sannan ke kika zo kina zarginta, wa ayyabtiha, kika aibata ta. Thumma qala lil mar'ati, sannan sai manzon Allah ya ce wa matan nan: insarifi, tashi ki tafi, rahimakillahu, Allah ya miki rahama. Faqad aujaba Allahu laki aljanna, Allah ya wajabta miki aljanna, li ragbatiki fiyya, saboda sanda kika nuna mu, wa ta'arruduki li mahabbati, saboda bujuro da soyayyata, wa sururi, da farin ciki na, wa sayati ki amri insha Allah, da sannan al'amari na zai zo miki. Sai suka ce daga nan ne sai Allah ya saukar da ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati atita ujurahunna wama malakat yaminuka mimma afa Allahu alayka wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika allati hajarna ma'aka wa mar'atan mu'minatin in wahabat nafsaha lin nabi in arada an-nabi an yastankiha khalisatan laka min dunil mu'min qad alimna ma faradna alaihim fi azwajihim wa ma malakat aymanuhum likai la yakuna alayka harajun wa kana Allahu ghafurur rahima. Sai suka ce shine dalilin saukar wannan ayar. Wayannan kanajin suna ɗauko irin wannan hadisin su jirkita su ba su wannan mugun ma'ana, saboda kwangila ce suka ɗauko. Ba masu addinin gaskiya ka bukin ƙirji ka ƙara sai ahli sunna. Shi yasa kowane matsiyaci yake taron dangi a kansu. Wa'annan a taru, wa'annan a taru. Kuma ku duba da kyau, lokacin da wancan kiristan ya zagi annabi, dan Allah ku duba ku gani suwaye suka fi magana a kan shi. Ai na san a cikin malamai a nan ƙasan akwai wanda har kuɗi ya sa ya ce in an kashe shi ga abin da zai bayar. Kuma a nan ƙasan akwai waɗanda suka faɗa suka ce ran da duk suka haɗu da shi ido da ido, wa'ancan da suka ce suna son annabi, kaga sun yi wannan maganganun, duk sun koma sun noƙe, ba wanda ya magana. Wannan kalmar da ya faɗa ta maguzanci, na ba da misali ne kaɗai ƙwaya ɗaya da wannan. Ya ce fa anzalallahu azza wa jalla hibatal mar'ati nafsaha, daga nan ne Allah sai ya saukar da mace ta ba da kanta da Rasulullahi sallallahu alaihi ga annabi, wala yahillu dhalika li ghairihi, wannan bai halatta ga annabi ba. Kaga a wannan hadisi an yi amfani da kalmar lafazin haja ko?
Saduwa take nufi. Kaga nan ma'anan abin da take nufi, idan annabi yana da buƙatar aure ya aure ta. Idan muka jirkita muka bata wata ma'ana a nan gurin kawai saboda son zuciya da wata buƙata, to yin irin wannan fassara za a yi su koma littattafan Shi'a. Mu mun ce duk abin da suke ƙalubalanta galibi irin waɗannan. Shi yasa ai yana daga cikin matsalar da 'yan Shi'a ke samu yanzu da mu, ba su san waɗannan hadisan da suke ƙalubalantar Ahlus Sunna ba. Galibi akwai irin wannan hadisan a littattafansu. Sai mutum ya gama sai ka zo ka dake shi, sai ya gane cewa ai abin ba mai sauƙi ba ne. An fahimta yi? Yanzu cikin misali na ƙarshe da dan bayar akan waɗannan abubuwan yanzu, a Kulaini ya kawo a babu silatar rahimi, babin da ke magana akan sadar da zumunci, ya kawo an Safwanul Jammali qala, sai ya ce waqa baina Abi Abdullahi alaihi salam, wani abu ya auku tsakanin al-Imam Jafar as-Sadiq wa baina Abdullahi bin al-Hasan, da kuma Abdullahi dan Hasan. Kaga al-Imam Jafar as-Sadiq a wurin su ba ma'asumi ba ne. To yanzu an yi rigima, an yi fada tsakanin al-Imam Jafar as-Sadiq da ɗan Hasan, Abdullahi bin al-Hasan. Kalamun, wata magana ta shiga tsakaninsu, hatta waqa'ad dauda'u, har sai da hayaniya ta faru, bainahum, tsakaninsu, wastama annasu, rigimar da suka har sai da suka tara mutane. Faftaraqa, sai suka rabu, ashiyatuhuma bidhalika, wayo wannan garin da suka yi rigima aka tara mutane, kowa ya san an yi fada tsakanin al-Imam Jafar Sadiq da Abdullahi bin Hassan. Da suka rabu, ya ce wa gadautu fi hajatin, sai ne sammako cikin wata buƙata, in ji al-Imam Jafar Sadiq. Fa idza bi Abi Abdullahi, ko shi wannan mai ruwa in ya ce Safwan bin Jamal, ce sai na fita, wata buƙata sai ta fitar da ni. Dala nan wata buƙatar da ta fitar da shi jima'i ne fitar da shi? Kaga ainihin mu shi ma yadda ya ce ba a faɗi buƙatar ba a can. Kaga gara a hadisin ma an faɗa, an ce yunajiha, ita ce buƙatar, sun tattauna. To shine sai ya ce wa gadautu fi hajatin, sai ne sammako saboda wata buƙata. Yace fa idza bi Abi Abdullahi ala bab Abdullahi bin Hasan, sai ga al-Imam Ja'far Sadiq tsaye a kofan gidan Abdullahi dan Hasan. Wa huwa yaqulu ya jariyatu, yana ce ma wata baiwa, quli li Abi Muhammad ya khuruju, ki ce wa Abi Muhammad ya fito. Qala, sai ce fa kharaja, sai ya fito. Fa qala, sai ya Aba Abdullahi, ya kai Jafaru Sadiq, ma bakkaraka bika, me yasa kai sammako na ganka ƙofar gidana na sassafe? Faqala, sai al-Imam Jafar Sadiq ya ce inni talawtu ayatan min kitabillahi azza wa jalla, ai na karanta wata aya ne a Qur'ani, ya ce albariha, wayewar garin nan yau, fa aqla'atni, sai wannan ayar sai ta firgitar da ni. Shi kuma Abdullahi bin Hassan qala, sai ce masa wa mahiya, wata aya ce to ka karanta? Qala, sai ce qaulullahi azza wa jalla dhikruhu, shine alladhina yasluna ma amara Allah bihi an yusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab. Qala, sai ce sadaqta, kai gaskiya. Laka anni lam aqra hadhihi al-aya min kitabillahi azza wa jalla qattun. Yace wallahi Jafaru Sadiq da ya karanta aya sai ne duka ban taba karanta ta ba. Yace fa atana qawa baka, sai suka runguma juna ana kuka. Jiya an yi fada, da aka yi fada aka rabu, har Imamu Jafaru Sadiq ya fahimci cewa rabuwan da aka yi, aka yi fushi, aka wawwatse, aka yi gaba, inda an tafi a haka kenan ya saba ma Qur'ani. Shi za ya dawo ya karanta wa yasluna ma amara Allah bi an yusala. Wayannan su ne kalmomin da wayannan mutane suke amfani da su. Da haka yanzu tunda wancan yana hannu, abin yana ƙona musu rai, sun so su sami yadda suke so kan Malam Lawan, ba su samu ba. To yanzu bari ya zo ya ci gaba da maimaita waɗannan kalmomin akan annabi, ba dan komai, dan ya fusata wa, dan ya fusata Ahlus Sunna. Wannan shine abin da yake, saboda yana jin cewa ai kamar ba abin da za a yi a yanzu, haka yake haka yake ji. To mu dai wannan kalmomi da muka ji ya faɗa, Allah ya isa, Allah ya isa, ba mu yafe mai ba. Kuma kada Allah ya sa ya bar duniya. Allah, yadda Allah ya yi maganin wancan, shi ma Allah ya maganin shi. Wannan shine abin da za mu faɗa. A yi haƙuri, wannan abin ya ɗauke mu.
Magana ta ƙarshe da zan yi shine akwai wasu abubuwa da suna ta faruwa a ƙasar nan, suna da ban tsoro. A zan turo min wani bidiyo na wani yaro jiya, na ja hankali da na ja hankali akan abin da ya faru a Maraban Jos. Na ce wa'annan yaran na mutumin nan kar a basu su tashi a environment ɗin, saboda wasu daga cikin wanda abin nan ya faru fuskokinsu ya riga ya bayyana a kafofin sadarwa. Kuma ka rabu da abin da yaro ya taso da ƙudurinsa tun yana yaro ya girma da shi, cewa abin da aka yi musu sai sun rama. Sai muka ce to taimakon da ya kamata a yi wa baban wajen tarbiyyar yara shine a yi me? A ɗauke shi, kar a bari yaran nan su rayu a wannan environment ɗin. To yanzu wannan yaron ku saurare shi ku ji.
Kai asalin ka ɗan wani gari ne? Magami? A ina a Magami?
Inda muke.
Elota? Elota? Wani gari ne a Elota can cikin Magami?
A'a, ƙauye.
Ƙauye ne? Ok, me yasa ka baro garin?
Don saboda ina kallo an ka kashe babanmu, kuma sai na ɗauki fansa da yadda aka
Kana kallo an kashe baban?
Kuɗi wannan yaron a shekarunsa yana kallo aka kashe baban shi, kuma sai ya ɗauki fansar abin da aka mai. Ku fahimci mustaqbal ɗinmu. To yadda kuke ganin waɗannan na da wannan gurin, su ma wancan ɓangaren akwai wanda yanzu da yawa sun taso ba su da iyaye ba, su ma suna da wannan gurin, su ma sai sun rama. Ya za a yi? Ina rantse muku da Allah, bari mu ji shi zuwa
Sai ka ɗauki fansa.
Kuma Allah ce.
Amin. Ni ma na ƙara Amin, amin.
Cika mun burina.
Ni ma ai na baka goyon baya, insha Allah sai ka ɗauki fansa. Ya an kai?
Ce Allah sa ana rabe.
Amin. Ya an kai an ka kashe baban naka?
Ya dawo wai ya dawo wani ɗiba tattasai kwando 7, ya je kasuwa ya siya. To ya sayo mai shinkafa ya zo gida. Shi ne a dafa shinkafa. To yana zuwa ya je ya ɗauko tattasai a yi miya. To Allah bai ce ba, yana zuwa ya je ta inda ya haka. Ina aka bakwai ya
An ka mai da ta gaban ka.
Sun sa kiɗa sun ɓata abin da gaba, amma dai an fahimci saƙon.
Har ya gane Allah bai yarda ba.
Eh. Saboda haka wannan shine abin da yankin nan namu yake fuskanta. Sai sa maganar da Dr. Ahmad yi, kun ga maganin matsalar nan, mutanen nan ba Allah suka sani ba, ba su san addini ba. Sannan daga cikin maƙiyanmu a yankin nan, kaga masu sai da ƙwaya, wallahi wani rashin imanin da kuke ganin mutanen nan nayi, na rantse muku da Allah ƙwaya tana da mugun tasiri ciki. Eh? To maganar da Dr. Ahmad ya faɗa, wannan matsalar da kuke gani, wallahi na rantse muku da Allah ba abin da zai magance mana matsalar nan in ba addini ba. Kuma wallahi duk aje a da waɗannan mutanen in ba karantar da su aka yi ba suka gane Allah. To na rantse muku da Allah ban ga matakin da za a ɗauka ba. Sai dai kawai kasancewar Allah Ar-Rahman wanda ke yi wa bayi abu danwa ba dan halinsa ba, kawai in ya ga dama in lokaci ya tsaye da abu ya tsaye da abu, amma wallahi ba wai dan matakin da za a ɗauka ba. Yanzu ɗazu-ɗazun nan na ga wani wannan bidiyon, wasu na ta zage-zagen 'yan sanda cewa wai dan me za su yi haka jami'an tsaro. Yanzu ku duba ku gani, jami'an tsaro ne a gefe suna tsaye. Eh, sai ga ko ma suna sun fi haka, sai ga banda sun zo wucewa. Bari ku ga bidiyon yadda yake.
Yalla bai, yalla bai. Oga.
Bari ku ga bidiyon yadda yake.
Yalla bai, yalla bai. Oga. Oga.
To kana ji su da kansu suna ci akwai matsala a ƙasar nan. Wai a haka ne wani saboda ba shi ke inda suke ba, wai yana ganin laifin jami'an, wai dan me ba za su tunkare su ba? A'a, ku fahimci rashin adalcin da muke ƙasar nan. Eh?
Su ma Allah ya
Yanzu ba fa mai yadda ya tura ɗan shi soja ko saboda yanayin ƙasar. A ƙa'idar shari'ar musulunci ko yaƙi ake yi, idan ku 1000 ne, yawan waɗanda za ku buga da su su 2000 ne, ai kaga sai a tsaya ko? Amma in sun kai su 3000 ba, kaga dan kun gudu, kun san kun yi dabarar da za ku yi, kun dawo gida dan ku sake shiri, ba laifi ba ne. Shi sa Allah ya ce al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum min du'afa. Ku fahimci yadda ba a yi wa jami'an tsaro adalci a ƙasar nan.
Wannan ma Allah ya rasu na gaba ne.
Ni da na shiga system ɗin nan, na rantse muku da Allah, na san jami'an tsaro na ƙoƙari. Kuma wallahi tallahi wannan fitinar, in ka ga adadin jami'an tsaro da take ci na rayukansu, wallahi da gwamnati na fitowa ta faɗa mutane adadin abin da wannan fitinar take ɗiba na rayukan jami'an tsaro, na rantse muku da Allah mutum sai ya ji tsoro. An fahimta ai? Amma haka ake ganin laifinsu. Wannan matsalar da muke ganin ta, cikin abin da zai magance ta, ba wata hanya da za a bi. Wallahi malam, mutanen nan yadda kaga Dakta Mulgum ya faɗa, shine kawai a je a karantar da su su san Allah. Bari in ba ku wani labari. Wani daga cikin su tubabbin ya tuba, ya bari, ya bari, ya tuba. Wata rana sai ya zo nan garin. Da ya zo nan garin muka haɗu da shi, sai ce a yana so ya nemi maganin da zai ci gaba da samun tsari da kariya. A ba bindiga ba, wataƙila dai wasu abubuwa haka. Sai na ce mai, to ka dinga yin azkar mana da safe da yamma. Kun san tambayar da yamma ce mun yi mai azkar? Wannan fa wanda yana shigowa garin Kaduna ya fita. Sai na ce to ya dinga yin azkar da safe da yamma. Sai ce mai azkar? Musulmi ne? A wannan fa ni fa ba fa labari aka bani ba, ni ne magana da shi. Na ce ka dinga yin azkar da safe da yamma, sai ce me azkar? To irin wayannan mutanen fa su ne kaso adadi mai yawa da ake rigima nan da su. Eh?
Da zai ce ni ƙasar mun jahili.
Wasu guraren da suka bari, wallahi malam, abin da suke so a ji ba wai karatun boko ba, islamiyya suke so a zo a gina musu, ko ta kwano ce, a kawo malamai su karantar da su, su karantar da yayansu, saboda su sun gane cewa sun samu matsala. Da yawa yawan su, wallahi na rantse muku da Allah, ba sa tamanni abin da suke kai ayansu ta so a kan shi. Eh, to amma kaga waye to zai ba da kuɗin shi ya taimaka a je a yi wannan? Gwamnati ce ko dai kuma masu arziki? Eh, me wannan kuɗin da kake gani ba na ci ba ne. Idan akwai, in kaga sun kama mutum sun karɓi miliyan 100 a gurin shi, wala malam, da ya su ci miliyan 10 a jikinsu, miliyan 90 a siyan makami za ta tafi. In baka san wannan baka sani. Wani saboda haka duk abin da kake gani na rayuwa a daji, ba inda za su gina katon gida a daji, ba inda za su sai katon mota su hau. Iya makwarar abin hawan da za su hau shine mashin, shine. Eh, kai an faɗa maka rayuwar da babu Allah akwai daɗi a cikinta ne? A haka mu da muke cikin gari, in wani dalili ya sa mun ji, abin da za ka je da shi na abinci ko biredi ko wani abu, in ka ga yadda suke wawa su akan shi, sai kayi mamaki, dan ba a haɗuwa da shi.
Eh? Saboda haka wannan shine, Allah madaukakin sarki ya mana tawfiki. Magana ta ƙarshe da zan yi, kwanan nan kowa ya ga wani bidiyo na Sunday Igboho yana yawo a yankin Yarbawa. Kuma wannan matsalar da kuke ganinta da matakin da Sunday Igboho ya ɗauka, gaskiya ne ba masu. Saboda na ga wasu na cewa wai kaga bidiyon nan.
Fulani kwata-kwata. Kira su yaranka da yaran Wai kira yaranka a gaya musu duk abin da suka yi a cikin gari, ba wanda bai ba kai kara ba a wurin ranka ne a Ibadan, ka gane ko?
Yara naka.
So daga nan yanzu ma ya kamata ka dan musu maganar bayani, ka gaya musu, ka ce to duk lokacin da suka yi abin da bai da kyau an ka kama su, ba ruwanka. Ka gane ko?
Aboki wanda aboki da suka yi, ka faɗa musu su bere ce abokin ko da bai su tashi da kore. Su sani.
Na san wanda suke bibiyar social media sun san abin da ya faru. Shine wasu daga cikin Fulanin da ke rayuwa a wannan area, wasu sun je sun kidnapping. To sai ya zo ya tara ragowar Fulanin da ke rayuwa. In ka je, in ka ga abin da ya faru, rugar da ya je, za ka ga ba matan, ga ɗakuna za ka ga da danki da komai, amma kowa ba za ka gani ba. Ya aka yi da su, ya aka yi da su, wallahu a'lam. Mu fa maganar da muke yi, a dokar Allah da dokar ƙasa da abin da ya dace da masu hankali, ba inda aka yadda a hukunta wani da laifin wani. Yanzu kwanaki ba inda aka ƙone mutanenmu da suka dawo daga farauta, a ina aka ƙone su? A Edo. Edo jiha su waye?
Na kudu ne. South South.
Eh? To yanzu mu kaddara can ne aka ƙone su. Me yasa in an yi abu a can area sai mu ce haramun ne a nan, saboda yana da alaƙa da ƙabilanci? Dala ana yawan samun rigima a tashi a kashe mutanenmu a Lagos ko ba a samu? In an kashe a can, me yasa muke cewa haramun ne a kashe a nan? Saboda wanda ya yi laifin a nan da za a kashe ba shi ya yi laifin a can ba. Haka ne ko ba haka ba ne? To ta yaya za a yi wasu su yi laifi sannan a hukunta wasu dawa? Ai ko su yana cikin rigimar da muke da su, su kansu bandit ɗin. Kullum abin da muke faɗa musu, wannan abin ɓanna ne. Ba yadda za a yi wanda ba shi ya muku abu ku ce wai a kan shi za ku rama. Duk lokaci yanzu alga ta malam, a gidanku kuna da yawa, family ne, sai wani ya je ya faɗa da wani ya gaura mai mari. Kai kuma daidai lokacin da aka biyo shi ya tsere. Kana fitowa daga gida sai ka ga wani, sai ya ce wallahi marin ka zai. Me faru? Sai ya ce ai tun da ɗan gidanku ne ya mare ni, to billahi allazi akan ka zan rama. Dan Allah akwai amfani da eh? To wannan matakin aka ci gaba da ɗaukar shi a ƙasar nan, wallahi ya matsa al'amura kawai zai ci gaba da yi. Kuma mu mun faɗa mun ce za a kai lokacin da wallahi namuwa da akwai fitinar da in aka shige ta ka ja bakin ka kai shiru, ya fi me? Ya fi zama alkhairi. Inda muna faɗa ko Allah zai sa a gyara. Allah maɗaukakin sarki ya samu gama da duniya lafiya. Wa bi hadal qadri.